Daga nan Freedom Radio muryar jama'a, muke gabatar muku da shirin Inda Ranka. Tsuguna bata ƙare ba an sai da buri an sai kare. Masana a fannin lafiya sun gano cewar wai ashe cutar corona da cutar kuturta ɗan juma ne da ɗan jimmai. Domin kuwa dukkaninsu suna yaɗuwa ne ta hanyar atishawa da kuma tari. Caɓijan. A yayin da gwamnatin jihar Kano ta sanar da rufe wani asibiti mai zaman kansa sakamakon ƙin bin matakan corona, wakilanmu da suka kai ziyara wasu asibitoci daga nan Kano, musamman ma asibitin gwamnati, sun gano yadda ake tattakuɗe ɗaniya wasu lokutan ma babu bin matakan kariya daga wannan cuta. Da haka za mu kawo muku yadda ziyara ta kasance. A hannu guda kuma har yanzu makarantun gwamnati su ma za su iya gamuwa da matsala, domin kuwa an gano cewar har yanzu akwai cakuɗeɗeniya a cikin azuzuwan ɗalibai. An gano wasu mutane a can ƙasar China da suke ba da rigakafin cutar corona amma na jabu. Idan muka dawo Kano kuwa an ba wa hammata iska tsakanin jami'an 'yan bijilanti da 'yan sanda. Sai a biyo mu don jin yadda dambarwar ta kasance. Da yake yau Laraba da Bahaushe kan wa lakabi da ta bawa ranar samu, don haka muke fatan ƙarƙare wannan shiri da wasiƙar mu ta kai a dakace mu.
ABY Lubricant, bakin mai anima a yi juye, o biyo. ABY Lubricant, bakin mai ku ne ma ku yi juye, ni ya biya ni. To Alhaji juyan kai za a yi, sai a ɗauki hanya ta arziki. Juyan a nemi ABY da shi a yi. Kaji malam. Inji ya daɗe ya daɗe, of course, ya daɗe ana ta gogawa da shi. Baya hayaki baya shamu komai. Ringi ba zai ci ba, fiston ba zai siɗe ba. Ga baƙin mai mai sane tana daɗewa. Kun ji namu. Ga sauƙi na arha, sannan siyan nagar mai.
Mazalika harabar kamfanin ABY Lubricant namba 312 Tokarawa Industrial Area Kano, ko ka kira waɗannan lambobi 07044451115 ko kuma 08034722033.
A matsayina na uwa, burina kullum ‘ya'yana su kasance cikin farin ciki da Marshall Cheese Balls, domin na lura shi kaɗai yake sa su annashuwa.
Babu shakka farin cikin iyali shine farin cikin mai gida. Ana samun Marshall Cheese Balls a manya-manyan kasuwanni da ƙanana da kuma shaguna mafi kusa da ku. Da akwai mai ɗanɗanon madara da kuma mai ɗanɗanon flavor. Kamfanin Marshall Foods and Agro Allied Products ne suke yin sa, kuma sun samu sahalewar hukumar NAFDAC domin ƙulla kasuwanci. 08037246672 da 08037339983.
Abinci na yara Marshall Cheese Balls.
Tabɗijan, yanzu a kwana biyu an karar da gwangwanin maganin sauran nan. A Balki!
Na'am!
A zo nan.
Gani ranka ya daɗe.
Amma ban fahimci maganin sauran nan sai gwangwani ba.
To ai shi ne maganin sauran idan na fesa ɗan kaɗan sauran da ƙwarukan ba sa mutuwa. Shine ni kuma na bulbula, da na bulbula ɗin ma sauran da ƙwarukan ba sa mutuwa. Yanzu ma ka ga wani akan kuma
Tamare ni, tamare ni.
BNT shi ke kashe masu fiffike har ma na ƙasa. Gashi da ƙamshi mai daɗi, ga jimawa yana aiki.
To, maganin karki ƙara share da mari, ki siyo da kanki.
Yanzu ma ranka ya daɗe akasi ne kawai aka samu.
Don neman ƙarin bayani akan kasuwanci na BNC Mosquito Spray sai ku tuntuɓi babban dilansu na ƙasa baki ɗaya Alhaji Nasir Muhammad ɗan Faranshi akan wannan lamba 08099168880.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Da yammacin yau ne gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wani taron masu ruwa da tsaki da manema labarai da kuma kwamitin yaƙi da wannan cuta ta coronavirus na jihar Kano. A yayin wannan taro dai mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar da ƙorafe-ƙorafe a gaban wannan kwamiti.
Sannan kuma ya sanar da rufe wani katafaren asibiti mai zaman kansa a nan Kano bayan da aka gano cewar wannan asibiti ya karɓi wasu mutane da suke fama da wannan cuta ta corona tare da ajiye su a wannan asibiti, maimakon a ɗauke su a haɗa su da wannan kwamiti, shi kuma ya kai su inda aka tanada domin dai killace masu wannan cuta. Da haka mai girma gwamna yake ƙara sanar da al'ummar jihar Kano cewar har fa yanzu akwai doka mai tsauri da waɗanda suka keta dokar da aka sanya akan wannan cuta ta corona.
Akwai asibitoci masu zaman kansu. Mun lura cewa ɗaya daga cikin asibitocin nan wato yana karya ƙa'idojin wannan COVID-19, yana ɗaukar mutane masu ciwon ya tsananta domin saboda a ba su kuɗi masu yawa su ajiye waɗannan marasa lafiya, sai abin ya ɓaci sannan su nemi gwamnati. Yawanci marasa lafiyan nan sukan mutu kafin a ba su kula yadda ya kamata.
Sai dai a daidai lokacin da gwamnan Abdullahi Umar Ganduje ke bayyana cewar an rufe wani asibiti mai zaman kansa sakamakon samunsa da kaucewa matakan da aka zayyana na cutar corona, wakilanmu da suka garzaya zuwa asibitocin jihar Kano sun gano cewar akwai fatarin matsaloli, domin kuwa za ka iske ana ta cakuɗeɗeniya tsakanin majiyata da waɗanda suke kula da marasa lafiyar da ma ma'aikata da dai sauransu. A wasu lokutan ma za ka iske babu takunkumi, haka ake ta kaiwa da kawowa. Kuma kamata ya gwamnati ta fara kafa misali da asibitocinta kafin ta kai zuwa ga wasu asibitocin. Farawa da wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori da ta kai ziyara asibitin ƙwararru na Murtala, ta iske wasu lokutan ana sanya takunkumi, amma dai cakuɗeɗeniya da rashin ba da tazara ana fahimta a wannan asibiti. Har ma ta ɗauki sautin muryoyin al'umma da suke ta kaiwa da kawowa ba tare da ba da tazara ba.
Yara, na ce can ma za ku bale uwar ma da yaya tana yi a
Kamar yadda kuka ji, wannan hayaniyar wasu daga cikin mutane ne masu jinya da waɗanda ake jinya da kuma waɗanda suka zo ganin likita a asibitin Murtala da ke nan Kano. Mun iska yadda asibitin ke cike da jama'a, sai dai mun lura da yadda masu ziyartar asibitin babu batun ba da tazara a tsakani da kuma sanya takunkumin rufe baki da hanci. Wannan dai na zuwa ne kwana guda da gwamnatin Kano ta kaddamar da dakarun da za su sanya idanu akan al'umma don tabbatar da sun yi biyayya ga dokokin yaƙi da cutar corona.
Har ila yau wakilan namu sun zagaya sauran wasu asibitoci, sannan kuma sun tattambayi mutane dangane da yadda ake samun tazara da kuma sanya takunkumi da ma wanke hannu, inda suka ce lamarin fa kwakwaiya babu ne haƙorin zomo. To amma fa har yanzu a jihar Kano, duk da ƙoƙarin da gwamnati ke yi na wajen daƙile yaɗuwar wannan cuta ta coronavirus da kuma kwamitin da ta sanya na wasu jami'ai da za su yi ta bibiya don ganin cewar an tabbatar da matakan kamuwa daga wannan cuta ta corona, har yanzu dai ba a fasa bukukuwa ba a faɗin jihar Kano. Hatta irin guraren nan da ake kira da event center, wato wajen bukukuwa, su ma fa suna ci gaba da buɗewa. Amma dai watakila wannan ka iya zuwa ƙarshe, musamman ma ta yin la'akari da yadda wannan jami'ai ke dab da fara aiki. Wataƙila su za a iya jibgewa a gidajen biki da wuraren ɗaurin aure da kuma irin waɗannan gurare na event center. Abin jira dai a gani shine lokaci, ko wani irin tanadi da wani aiki za ta ba wa waɗannan jami'ai da ya kamata a ce sun kula da yadda al'umma ke ta'ammali don kauce yaɗuwar wannan cuta. To abin jira dai a gani shine lokaci. A hannu guda kuma har yanzu makarantun gwamnati da ma wasu daga cikin makarantu masu zaman kansu ba su fiye kula da irin waɗannan dokoki ba, domin kuwa shi ma a zagayen da wakilinmu Aminu Abdu Baka Nomayi ya gano cewa akwai tarin matsaloli, domin kuwa a makarantun gwamnati har yanzu matsalar nan ta cunkoson ɗalibai a aji ɗaya da za ka iske aji ɗaya na ɗauke da ɗalibai 200, wani 300, wani fiye da haka. Aminin fa ya ce matsalar nan tana nan. A hannu guda kuma za ka iske galiban makarantun babu guraren wanke hannu, ɗaliban kuma babu ƙyallen rufe hanci da baki. Kan haka ne wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano, wato Balaraba Ɗanlami da Zuli, da ke zaman jami'in yaɗa labarai na wannan hukuma, wanda ya gaya masa cewar a ƙara haƙuri, zai kirawo ya faɗi matsayin ma'aikatar ilimi ta jihar Kano kan wannan al'amari. Amma dai har ka zuwa wannan lokaci da muke haɗa wannan rahoto ba mu samu jin ta bakin nasa ba, da haka za mu jingine wannan magana a nan. Amma dai za mu ƙara bibiyar ta a gobe. To wannan kenan. Har yanzu fa tsuguna bata ƙare ba, wai an sai da buri an sai mage iji ‘yan magana, domin kuwa masana a fannin lafiya sun gano cewar wai ashe cutar kuturta da cutar corona ɗan juma ne da ɗan jimmai, kasancewar ana ɗaukar cutar corona ta hanyar atishawa da kuma tari. Ita ma dai cutar kuturta a cewar masanan ta wannan hanya ake ɗaukar ta. Dr. Ibrahim Aliyu Umar babban jami'i ne da ke kula da ayyukan kakkaɓe tarin fuka da kuma kuturta a jihar Kano. Ya bayyana wakiliyarmu Jamila Mu'azu Ismail cewar Ana samun ƙaruwar masu fama da wannan cuta a faɗin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Har ma ya ƙara bayyana mata cewar nan gaba kaɗan an samu ƙasashen da za su tallafa wa jihar Kano da Najeriya magungunan wannan cuta. Duk da cewar a baya ƙasashen da suke taimakawa sun yi nukusani. Ga dai zan tawar wakiliyarmu da Dr. Ibrahim.
Ba maganar gado a cutar kuturta, ɗaukar ta ake kamar sauran cututtuka, kuma tana iya yaɗuwa ne tsakanin mutane daga wannan mutum zuwa wancan mutum. Cuta ce wadda kamar yadda kusan wasu kaji a kafafen yaɗa labarai da kuma faɗakarwa da ake, tana yaɗuwa ne ta hanyar abin da ya shafi ko tari ko atishawa ko wani abu da ya shafi abu na danshin jikin mutum ko iska wanda zai iya fita daga wannan mutum zuwa wancan mutum. Ba gado a ciki, halitta ce wadda in mutum ɗauke ta zai iya yaɗa wani ko wasu wanda suke zaune a kusa da mutum.
To Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan cuta, sannan kuma al'umma za a riƙa kiyayewa. To tunda dai muna batun abin da ya shafi wannan cuta ce, wato cutar coronavirus da ludayin take kan ɗau. Idan muka yi ratse zuwa can ƙasar Sin kuwa, jami'an tsaron ƙasar ne suka gano wasu mutane da ke da'awar samar da rigakafi na cutar coronavirus. Amma bayan da aka tsananta bincike, sai aka gano cewar ashe fa rigakafin na boge ne. Wakiliyar Farhanafi Abdullahi tana da ci gaban labari.
Hukumomin ƙasar dai sun ce waɗannan mutane sun shafe watanni suna wannan aikata aikin. A ɓangare guda kuma, tawagar ƙwararrun ta Hukumar Lafiya ta Duniya da ke China don binciken asalin cutar corona sun kai ziyara cibiyar binciken cututtukan dabbobi a birnin Wuhan. Za su kuma tafi cibiyar binciken cutuka masu yaɗuwa a birnin da corona ta fara ɓulla kafin ta bazu a duniya. Yanzu haka dai al'ummar ƙasar sun shiga ruɗani sakamakon wannan labari, yayin da wasu da dama suka karɓi allurar rigakafin da aka gano ta jabi ce.
To Allah ya tishe mu. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah ya hayyu ya qayyumu, wanda ya halarta kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabudin nasara haƙuri, mabudin arziki tsoron Allah, mabudin zaman lafiya adalci da gaskiya. Mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla galla kuma 'yan yayin atamfofi, leshina da shaddodi, materials da sauran kayayyakin kwalliya na ƙawa da sheƙi da kuma suturta jiki daidai da zamani. Muna kuma yi muku mabudin kunne da idanu na sake dawo muku da rangada rangadan atamfofin kamfanonin Nicham, UNTL da dai makamantansu, waɗanda aka sarrafa su a nan ƙasar mu Najeriya, a bar alfaharinmu domin su yi gogayya da na ƙasashen Turai da Afirka, wanda a yanzu ake kiransu excellent. Ina mata masu son cancan ado don burge mai gida, ina mata masu son kecere ni a gidan biki, ina mata masu son zama taurari wajen caɓa ado a tsakanin mata masu ji da kansu. Mu ne El Samad. Domin gani da ido, saye sari ko ƙarin bayani, ku kasance da mu El Samad a rukunin kantunan El Samad da suke haƙwarya birnin Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramin riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
San kaɗan ya ishi kowa. Ganye ɗaya kofuna uku su.
Ganyen shayi guda ɗaya tilo wanda ba shi da sa'a ko tsara shine Sweet Mama Tea. Ga daɗi, ga kyakkyawan ɗanɗano, batun ƙamshi kuwa shine ƙarshe. Ganyen shayi ɗanyayi Sweet Mama Tea, ga inganci, ga matabbaciyar rahusa. Ganye ɗaya da ke gamsar da kofi uku. Yana nan a kasuwanni da kuma dilolinmu da suke faɗin ƙasar nan. NAFDAC ta sahale mana ingancinsa daga kamfanin Spectra SMA Limited. Sweet Mama Tea.
Birni ƙauya na sayan.
Sweet Mama Tea.
Shayin shan mafaran faran.
Sweet Mama Tea.
Kowa na ga yana sayan.
Sweet Mama Tea.
Dilolin kasuwanni kwai Sweet Mama Tea.
Ga shayin ƙara lafiya da kyawun jiki.
SD Express Transport da ke New Road, Eldorado Park, ko Unguwa Uku Zaria Road da Road Zenith Bank a nan Kano, ko ofishinsu da ke Mando Garage Kaduna.
Suna tashi a Kano zuwa Legas, daga Legas kuma zuwa Kano, Kaduna zuwa Legas da Edo.
Leventis Agege, Ibadan zuwa Kano da kuma Kano zuwa Ibadan.
Muna tashi a kan lokaci.
Akwai wifi kyauta, akwai gurin caji a kowace kujera.
Muna da ƙwararrun direbobi masu kula da ku da kayanku.
Ka aika da saƙon kayanka kuma ka karɓa akan lokaci.
Jami'ar Ahmadu Bello Zaria ta ba su lambar yabo a 2019 saboda iya tafiyar da harkar sufuri.
Haka Fire Safety Kano Command ta ba su safety certificate.
'Yan adaidaita.
'Yan taxi.
Da 'yan okada.
Waɗanda suka kawa SD Express passenger suna da tukwici na musamman.
Don ƙarin bayani.
A ziyarci.
Ta ofishinsu da ke New Road Eldorado Park ko Unguwa Uku Zaria Road Daura da Zenith Bank Kano.
Sai a buga lambobin waya.
08022087839.
Shi kuwa wani jami'in bijilanti ya koka kan yadda yake zargin wasu 'yan sanda sun ci zarafinsa, sun keta musu irli. Wannan matashin ɗan bijilanti mai suna Ibrahim Idris Tiranci ya ce yana tsaka da aikinsa a wani kawas ɗin da ke Ciranci, wanda daman aikinsa ne kula da motocin mutane da babura. Sai kawai wasu 'yan sanda da suke yawo a wata leta Hiace Yellow kawai suka zo suka kama shi tare da sanya shi a wannan mota. Ya ce ya yi godo, ya yi roƙo kan su wa Allah da ma'aiki su ƙyale shi, har da ɗauko ID card ɗinsa na ƙungiyar bijilanti ya nuna musu, amma waɗannan 'yan sanda suka yi baris. Har da ƙarshe suka ɗauko leta suka kuma ƙone masa ID card. Ya ce wannan al'amari ya tunzura shi ya kuma ɓata masa rai. Inda ya ce da ƙarshe dai ₦3,000 ce ta raba su da shi. Duk da cewar akwai alaƙa ta kusa tsakanin 'yan sanda da jami'an bijilanti.
Jiya na fito wajen aiki nan ofis, sai ga wasu ma'aikata sun zo daga police station ɗin Shawoci, suka yi mun magana cewar su 'yan sanda ne. Na nuna musu ni ma'aikacin bijilanti ne, suka nuna cewar su ba su yadda ba, suna so za su yi sacin ɗina. Suka yi sacin ɗina, ba su samu wani abu ba, suka tafi da ni. Na nuna musu ID card ɗina, suka ƙi gansuwa da ID card ɗina, suka karɓa ID card ɗina suka yaga shi. Suka ce kuma kowa sai ya belin kansa a cikin motar. Muna da yawa haka, dole sai da ne belin kaina har ₦3,000. Ni kawai na sanarwa da shugabanni na 'yan bijilanti, duk abin da suka ɗauki hukunci a kai ni ma na bi, haka Allah yi.
Sakataren ƙungiyar bijilanti na ƙananan hukumomi takwas na cikin gari mai suna Bello Ɗanladi Ciranci na cikin ƙwaryar birnin Kano mai suna Bello Ɗanladi Ciranci ya ce babu shakka an keta wa jami'in nasu irli, kuma ba za su ci gaba da sanya ido ana ci gaba da keta musu haddi ba. Ya kuma ce za su ɗauki mataki domin kwatani sun rubuta rubutacciyar takarda zuwa ga kwamishinan 'yan sanda don ɗaukar mataki.
Wannan cin zarafi na 'yan sanda da suke a jihar Kano ga yaranmu 'yan bijilanti, su suka san abin da ya dame su, amma Allah ya sani CP ma, Commissioner of Police a jihar Kano, ya yi magana cewar aiki ba zai yiwu ba a jihar Kano sai da bijilanti. Kuma wannan yaro ya fito zai tafi sallar isha, su 'yan sandan Shahuci Area Command suka zo, kawai zai tsallaka titi suka sashi a mota suka yi masa wannan abubuwa. Kuma mu biye yadda muke da vigilante da jami'an 'yan sanda, muna yi iya gwargwadon mu. Kuma vigilante a ƙasar nan ko a jihar Kano ba biyan sa ake ba, muna yin aiki ne don al'umma. Yadda ma har suka yaga mana ID card, ya kamata a matsayin mu na 'yan vigilante a jihar Kano hukumar 'yan sanda ta yi magana akai akan cin zarafin da aka yi wa vigilante na yaga mana ID card da karɓar wa memba ɗin mu kuɗi har 3,000.
To Allah Ubangiji ya sanya mu dace. Yanzu kuma sai wata takwakiya da take faruwa a jihar Delta bayan da wani alkali ya gano cewar ‘'ya'yansa rigis guda uku da ya haifa da matarsa ba fa ‘'ya'yansa ba ne, ‘'ya'yan kwarto ne. Wakilin mu Hassan Awal Muhammad yana da ci gaban labari.
Anthony Okorodas, wanda shine alkalin babbar kotun jihar Delta, ya gano hakan ne bayan da wani mutum da ya nemi a sake sunansa ya sanar da shi cewa ɗaya daga cikin 'ya'yansa huɗu fa ba nashi ba ne. Hakan ta sa ya ɗauke shi zuwa asibiti domin a yi masa gwajin jini tare da shi, wanda ake kira da DNA a turance. Sai dai bayan da aka yi wannan gwaji ne sai kuwa aka gano cewa yaron ba nashi ba ne. Ganin hakan ne ya sa su ma sauran ukun ya kai su waɗanda su ma aka tabbatar da dukkan su ba 'ya'yansa ba ne. Ya ce a lokacin da aka sanar da shi sakamakon gwajin ya shiga ɗimaucewa saboda abin ya bashi mamaki. Ya ƙara da cewa babban abin takaicin ma shine yadda ni da matata ta yanzu muka jajirce wajen ɗaukar nauyin karatun yaran, gashi uku daga cikinsu ma tuni suna shekarunsu na gama jami'a, ƙaraminsu kuma ɗan shekara 17 da yake ƙoƙarin rubuta jarabawar shiga jami'ar. Yaran huɗu sun haife su ne tare da tsohuwar matarsa da suka rabu shekaru 11 da suka gabata. To sai dai wannan alkali ya ce ya ji daɗi da aka gano cewa yara ukun da suka haifa tare da matarsa ta yanzu dukkansu 'ya'yansa ne. Yanzu haka dai wata kotu a jihar ta Delta ta ba da umarnin gano tsohuwar matar domin dai ta zo ta mata cikakken bayani yadda ta samo wa'annan yara huɗu, musamman ma dai inda ta bar ɗawainiyar rayuwarsu a hannun wanda ta san cewa ba shine mahaifinsu na asali ba.
Ta an gaida Malam Hassan. Kafin mu je ga Zinira Garba Baban Ladi da za ta shigo ɗauke da wasiƙar mu ta kaico. Filin Inda Ranka ya karɓi wata ₦10,000 da aka kawo ta ajiya, wanda ya aiko da wannan kuɗi aka kawo ya ce wani bashi ne tsakanin wasu mutane guda biyu da suka riga mu gidan gaskiya, kuma an yi wannan maganar bashi ne a gabansa, ya san da ita. Da haka kuma daga bisani ya kasa gano dangin wanda yake bin bashin, da haka ya ciro wannan ₦10,000 ya kawo, ya ce a samu mara lafiya kowa ya bashi. Saƙonka ya iso, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Sai kuma takarda ta Muhammad Abdullahi da yake fama da lalura, har ta kai asibitin Khalifa Sheikh Isiyaka Rabiu da ke Zoo Road ya rubuto tsabar kuɗi naira 15,000 a matsayin wani gwaji da za a yi. Sai kuma takarda ta Fatima Bello mai shekaru 35 a duniya. Wannan baiwa Allah, likitoci a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sun gano tarin matsaloli a jikinta da suka hana ta sakar suka addabe ta. Har ma aka ce sai an biya kuɗi naira 145,000 a matsayin kuɗin da za a yi mata aiki don raba ta da wannan lalura. Sai kuma takarda Aliyu Umar, shi ma dai da yake fama da lalura, har ta kai mahukunta asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka ce matuƙar ba a biya naira 65,000 ba, to za a sallame su daga wannan asibiti ko ba za a ci gaba da duba shi ba. Da haka ‘yar uwarsa ta shigo da wannan takarda tana roƙon ku ya bayan Allah ku taimaka masa da wannan kuɗi naira 65,000 domin fa bai warke ba kuma yana buƙatar kulawa. Sai kuma takardar wani ɗalibi da ya nemi a sake sunansa da ya samu gurbin karatu a jami'ar fasaha ta Wudil da ke nan Kano. Wannan matashi yana neman tsabar kuɗi naira 24,000 a matsayin kuɗin da zai rijista. Da fatan za a tara agaza musu gaba ɗaya.
Ƙididdiga ta nuna cewar a yanzu haka yara sama da miliyan 124 ne ba sa zuwa makaranta, yayin da miliyan 250 kuwa ba sa iya fahimtar darussan da ake koyar da su a makarantun, domin an rigaya an bar gini tun ran zane. Wannan ta sa shahararriyar makarantar nan da ta yi fice kuma ta yi zarra wajen tusa ilimi, da'a da kuma tarbiyya ga ɗalibanta, Sa'adu College Kano, ta faɗaɗa komarta domin samarwa yaran ku gurbin karatu tun daga tushe, kama daga pre-nursery, nursery 1 zuwa nursery 2 da kuma ajin primary 1 zuwa primary 6, a ƙoƙarinta na cike wancan gurbin da zai saita tare da buɗe kwakwalen yaranku da zai ba su damar yin kafaɗa da kafaɗa da sauran takwarorinsa na duniya ta fuskar ƙwazo, hazaƙa da kuma kaifin basira. Maza garzaya harabar makarantar Sa'adu College Kano da ke Duka Wuya bayan makarantar Aminu Kano School of Legal Studies domin sayan fam akan kuɗi naira 3,000 kacal don samarwa yaranku gurbin karatu kama daga pre-nursery zuwa nursery 2 da kuma JSS 1 zuwa SS3, ko a kira mu ta lambar waya 08033844487 don ƙarin bayani. Sa'adu College Kano, Student Care.
Matakai General Enterprises sunanmu, ga atamfofi lesuka ku zo a Kwari Market. Ko akwai naka ka ɗau na gaske don kyawun aiki. Matakai General Enterprises sunanmu. Al'umma in kuka zo Kwari Kano sai ku yi burki. Matakai General Enterprise a Kwari Market. Matakai General gare su kwai halin kirki. Matakai General Enterprises sunanmu. Ku taho lallai za mu ba ku authentic yadi. Matakai General Enterprises sunanmu. Ga atamfofi lesuka ku zo a Kwari Market. Ga atamfa launi daban-daban don al'umma. Matakai
Hanzarta zuwa rukunin kantinan Maɗatai General Enterprises da ke sassan cikin kasuwar kantin kwarin Kanan Dabo. Don ƙarin bayani a kira 08096740672. Maɗatai General Enterprises, rumbun atamfofi.
Mai gida, wannan wani irin gas ne ka siya mana?
Akwai matsala ne?
A'a mai gida, da in ka siyo mana gas, kwana 14 yake mana, amma wannan kwana 30 yake mana.
Wannan AA na gas kenan, ba sa tare mudu, suna auna shi kafin su baka.
To a ina za a sami AA na gas, mai gida?
Ana samu a gidan mai na AA Rano da ke kusa da Central Hotel, lamba 1 Bamfai Road, Kano. Ana samun AA Rano Gas a lamba 16 na Baba Badamasi by Independence Road, Dakata, Kano. Da gidan mai na AA Rano da ke kusa da Central Hotel, lamba 1 Bamfai Road, anan Kanon Dabo. Ana kuma samun sa a cikin BUK New Site. Sannan gidan mai na AA Rano na Ibawa kafin 'yan lemo anan Kanon Dabo. Da gidan mai na ɗan Kano Jambulo ƙofa ta uku. Ka je da emtin gas cylinder ta AA Rano ka ɗauke cikakkiya ita ma ta AA Rano daidai da girman taka. Domin ƙarin bayani sa buga lambar waya 08036278934 ko 07066026467. Sai nagari mai da kuɗi gida.
Yan kasuwa na Sabon Gari sai ku zo.
Ga sako na musamman daga ɗaukacin masu kishin kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi ta Sabon Gari, suna ƙara jan hankulan 'yan kasuwa da cewar su guji wata jita-jita da ke yawo a kasuwar, wai wasu daga cikin dattawan kasuwar sun yi zama na tsanaki da kwamishinan kasuwanci da jagororin kasuwar, cewar an samu daidaito kan batun biyan kuɗin haya da kuma sabunta rumfuna. Ana kira da 'yan kasuwar da su sani cewar kan wannan batu yana gaban babbar kotun jiha mai lamba 17, kuma kotun ta tsaida dukkanin Shugabannin kasuwar da karɓar wani kuɗi daga hannun 'yan kasuwar ko dai tsorata su ko razana su. Ana ƙara jan hankalin 'yan kasuwa da su guji wannan jita-jita, su kuma ci gaba da yi wa kasuwa addu'a da kuma ɗorewar zaman lafiya a faɗin jihar Kano, su kuma kula da wanke hannu da ware tazara a yayin kasuwancinsu. Wannan saƙo ne daga ɗaukacin masu kishin kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi ta Sabon Gari.
'Yan kasuwa na Sabon Gari, sai ku zo.
Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Samira Sa'ad Zakirai, da Bashir Sharfaɗi, sai kuma Abraman Hamisu na Madina wanda shine ya sarrafa na'ura don sada da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.